Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sunusi Ahmad ta wallafa. Ko da Garema ya zo gidan, kasa tambayar sa na yi, sai kawai na shiru don kar ya je da yaro a banza. Don na kula ba shi da imani ko tausayi akan Mado. Ni kuma yaron nan shi nake gani in ji daɗi tun daban da na kaina. Sannan yana taimaka min, yana ɗebe min kewa. In Garema baya nan kuwa yana rage min jin tsoro a gidan. Ni ban ga abin da yaron nan ya tare wa Garema ba. Yaro mai kazar-kazar, mai hankali irin Madu. Tunanin me kike yi ne, ko baki so na dawo ba ne? Ina zan so ka dawo kuwa, tunda zaka hana kwarata na masu hauro min katanga da dare suna leƙen zuwa na. Ina faɗin haka sai yayi shiru bai ce komai ba, ya tabbatar na gano shi ke zuwa cikin dare yana leƙe na. Don haka sai na ce, in ba kwaratan yanzu da rashin rabo ba, a ce ga mace dan da tsetsiya kamata maimakon su tada ni a yi abin da za a yi, sai su wani tsaya suna laɓe-laɓe da hangena daga nesa. Buta ya ɗauka ya zaga. Daga ranar bai sake zuwa da daddare ba, sai ya sauya ya fara zuwar min a duk lokacin da ya ga dama. Kawai sai ya faɗo, da alama so yake ya gani ko ina kawo wani gidan ya kama mu. Wata rana na dawo daga unguwa kenan, sai na zauna a bakin ƙofa. Ban jima da zama ba sai gashi ya shigo. Kawai sai ya hauni da masifa. Wannan wanne irin iskanci ne zaki zo ki zauna a bakin ƙofa, duk wanda ya wuce yana hango ki? Iskanci ne irin na matan gida wanda ya fi na matan waje. Haba Garema, wai me ke damun ka ne kwana biyu? Yanzu nan fa na zauna na manta ban saka dutse ba, shine zaka zo kana min faɗa har kana kira min iskanci? An kira miki iskancin ke. Daga yau in na sake zuwa na ga ƙofar gidan nan a buɗe, Allah ya isa ban yafe miki ba. Raina ne yayi bala'in ɓaci akan rufe ƙofa zai ja min Allah ya isa. Nace akan rufe ƙofa zaka ja min Allah ya isa? Wai kai wannan irin jahili ne, ka fi fara kai ni makwara Garema. Me yake damun ka ne? Ka san ma'anar Allah ya isa ma kuwa? Idan kuma ta bi ni na samu wata matsalar a rayuwa fa? Daga yau sai yau kar ka kuskura ka sake ja min Allah ya isa. Idan kai jahili ne baka san ma'anarta ba, to ni na sani. Ranar ya sha mamaki sosai. Na fito masa a asali na sosai, na masa masifa san raina. Don haka yana kammala abin da zai yi sai ya ce jahili zai fita. Ni kuwa na ce masa ya gayar min da jahilai yan uwansa. Kwafa yayi ya fice yana maganganu ƙasa ƙasa. Ni kuma na ci gaba da harkokin gabana. Ina jin haushin abin da ke faruwa a rayuwata. Dama irin wannan draman nake gudu, auren yaro ko auren shiririta. Menene na wani jamin Allah ya isa akan rufe ƙofa? Ashe da ya fita zuwa yayi ya ɗauko wani mahaukacin kare ya aje a gidan, yake bashi waina da nonon dabba. In ana bashi abinci irin haka, in suka yi cizo har mutuwa ake yi. Ya aje ya ce gashi nan ya kawo shi ajiya, kara zalunce shi. Magana na fara yi ina nuna masa bai kamata ya aje kare ba, ga yaro ga ni kuma. Sannan kuma daga kawo shi na ga irin abincin da yake bashi, duk yanda aka yi zai yi masifa kenan. Ce min yayi babu ruwanki, wannan gida dai gidana ne, kamar yadda kika ajiye wanda kike so a gidana, ni ma haka zan aje dukkan abin da nake so. Na ce awu, haka ne Garema? Eh, haka ne. Kuma daga yau yaron nan ya daina zama ga duwawunki ga nasa, ya dinga zama nisa da ke. Sannan idan kika ƙara kwana da shi waje ɗaya ban yafe ba. Madin ɗan ciki na kake magana a kansa irin haka? Wai dan Allah me yaron nan ya tare maka ne? Yaro na ɗebe min kewa idan baka nan. Duk tsoron da nake ji idan yana nan da dare yana raguwa. Dan aƙalla da mutum a gidan ba ni ni kaɗai bace. Wannan ke ta shafa Sumayya, ni dai na faɗa miki. Daga yau idan kika ƙara barin yaron nan ya kwana tare da ke, da ke da wadda ta aikata zina a wajena duk ɗaya ne. Cikin tsananin mamaki na kalle shi da ɓacin rai na ce, ina ce dai a wajenka nake mazinaciya ba wajen Allah ba ko? To alhamdulillah, ka ci gaba da tunanin hakan. Yaro dai dole ya zo ya zauna a wajena ko kana so ko baka so. Musayar yawo muka dinga yi da ni da shi, ya faɗa ina mayar masa, har makocinmu ya ji. Mutumin kirki ne makocinmu, kuma babu laifi Grema na ganin girmansa. Ni ma ina girmama shi. Shine ya mana sasanci, ya ce wa Girema ya daina irin wannan maganganun, ba su da amfani. Ni kuma ya umarce ni da in daina kwana da Madu don a zauna lafiya. Na ce masa insha Allahu na daina. Na yi masa godiya na koma ɗakina. Ina zama a bakin gado na ji wani hawayen bakin ciki yana zubo min. Mutane ba san wahalar da kake sha ba a gidan miji. Idan ka fita a ce ka ki zaman aure, ba don haka ba da na koma gidanmu wallahi. Girema baya tausaya min a yanayin da nake ciki. Sa'o'ina duk sun haihu ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi kansa da muka yi wasa da shi yana namiji yaransa nawa. Na samu an bani Madin shine yake so ya raba ni da shi, to wallahi bai isa ba. Duk ran da Madu zai bar gidan nan, in dai ta dalilin masifar Garema ne, to tare za mu tafi. A haka Madu ya zo ya tadda ni ya share min hawaye na.
Ya kwantar da kansa akan cinyata, shi ma yana zubar da hawaye. Madu na da wayo sosai, dan ya fi kafsa annunsa wayo sosai. Na tabbatar ya fahimci me ke faruwa. A kwana a tashi kare ya saba da cikin gidanmu kamar a nan aka haife shi. Ya dinga mulki a gidan, ya zamana idan yana jikin randar ruwa ban isa zuwa wajen ba, ko in ya tsaya a ƙofar ɗaki ko falo ko ƙofar gida babu wanda ya isa ya wuce. Ya dinga haushi kenan da sanya ciji mutane. Na rasa yadda zan yi da wannan kare, sai na fara addu'a Allah ya kawo ƙarshen zamansa a gidan nan ko zan huta wa raina nema. Kwatsam wata rana ban san wa ya bar ƙofar gida a buɗe ba, kare ya samu sa'a ya bar gidan, yana fita kuwa yayi gaba abinsa. Ni kuwa ko a jikina balle na je neman kare, na ci gaba da al'amurana a cikin gidan. Girema kuwa bai tashi zuwa gidan ba sai yamma, ko da ya dawo na gama komai, gidana sai ɗaukan ƙamshi yake yi. Na sha kwalliya, mun yi fes da ni da Madu. Sallamar da bai ba na amsa dan ya gane cewa bai yi sallama ba, ya hau kiran kare kamar bai aje mutum ba a gidan. Sallamar yayi a daƙile sannan ya ce, "Ina kare na?" "Ina zan sani kuwa, ko gadin sa ka bani?" "Ai kare ka bawa gadi na kar na shiga kar na fita, to tunda baka gan shi ba sai ka je neman sa, wataƙila ya gaji da gadi a gidan da babu yarda da amana." Ina gama faɗin haka na yi shigewa ta ciki ni da Madu. Ai kuwa mai Girema zai yi idan ba masifa ba? Zage-zage da gorace-gorace kala-kala mun shashi, ko kula shi babu wanda ya yi a cikin mu. Mun mai da shi karen nashi yayi ta haushi babu mai taya shi. Ranar ita ce ranar farko da muka kwana bai neme ni ba saboda yayi fushi da ni mai tsanani. Da kuwa fushi yake da ni to fa baya haƙura. Ranar sai ta zame min ranar hutu. Hamdala na yi na gyara kwanciyata da kyau, dan gaba ɗaya dama na je mai na rame. Wata rana in ina tafiya sai in ji kamar iska na kada ni. Ƙafafuna su yi min wani iri, kamar zare haka nake jin su a jikina. Ko mutane bana shiga saboda yawan gulman na rame da ake yi. Ba san wahalar da nake sha ba a gidan Garema. Washe gari Garema kuwa neman kare ne abu na farko da ya fara, baya nan baya can. Har Allah ya sa wata rana yana yawon neman karen nan ya gan shi a wani waje. Ya kuwa ɗauko shi ya dawo da shi gidan tare da gargaɗin kar na sake na sake bari ya fita. Ko kula shi ban yi ba, balle ya san naji ko kuma na amsa. Kwana biyu da yake fushi da ni sai ya zame min kwanakin farin ciki, har kumari na yi na murmure na yi kyau abuna. Ana haka mahaifiyarsa ta kira ni take sanar da ni za mu je sunan ƙanwarsa da ta haihu a wani gari. In shirya, ta sanar da Girema za mu tafi gobe. Ai kuwa na hau murna kamar mai shirin zuwa wani katafaren waje. Na haɗa wa Madu kayansa na aika shi gida tunda ba mu da nisa sosai da sosai. Yana iya zuwa da kansa. Lokaci ya ƙure, ba na son zuwa da kaina mu zauna hira domin akwai shirye-shiryen da nake so na yi. A waya na sanar da yayata tafiyar da zamu yi, ta yi min fatan alkhairi, sannan ta haɗa ni da Madu muka gaisa a waya. Na yi masa alƙawarin abubuwan da na san yana so, sannan na ce ya kula da kansa da kuma mamansa. Sallama muka yi na hau shirin tafiya. Kayana masu kyau guda biyu na ɗiba na saka a ƙaramar jaka da takalmi guda ɗaya wanda zai shiga da kayan, sai mayafi da zai shiga da kayan shi ma. Na zuba turarruka na da sauran abubuwan buƙata. Garema na gidan kishiyata don haka bai san ina shiri ba, amma dai mama ta ce ta faɗa masa. Na tabbata ya san da tafiyar. Da safe kuwa sai gashi ya ɗan saki fuska. Na gama shiri na tsaf, na yi kyau daidai da ni, na gaishe shi ya amsa, sannan ya zaro kuɗi ya bani, ya ce in kawa mai jego sannan in yi larurori na. Na yi masa godiya na tafi, shi ne ya rufe gidan. A can gidan mahaifiyarsa muka haɗu da ƙannensa biyu muka tafi, sai da muka isa gidan suna na tabbatar da mutanen nan ba su cika kan gado ba. Sun tattaro da mugun yawa sun zo. Da a zato na iya mu ne muka tafi, ashe wasu na can, wasu ma sai washe gari wato ranar suna za su zo. Ni dai ban sanya aka yi ba, ban san me na ci ba, sai na ji ciki na na ya mutsawa alamar ina son in yi gudawa. Gaban ɗakin gidan cikin ɗaki yake, kuma ɗakin cike yake da mutane. Matan babansa ne su su biyu da mamansa, sai yayarsa da ƙannansa biyu da muka je tare da su, sai kuma mai jegon. Rasa inda zan saka raina na yi, ga ciki na ƙara hautsinawa, ga ba wajen aje larura. Nan da nan kuwa tunanin kiran ‘yan uwana da ke garin ya faɗo raina. Ai kuwa na kira wani ɗan yayar babana, wayarsa ta ƙi shiga. Daga baya na kira ɗaya ɗan yayar baban nawa, bugu ɗaya ta shiga, yana ɗauka muka gaisa, na hau tsokanar shi, ina kiran shi da ango ya sha ƙamshi dan bai jima da yin aure ba. Bayan gama gaishe-gaishe da muka yi, na sanar da shi me ke faruwa, sannan na ce ya zo ya ɗauke ni na je gidansa dan ban ga wajen kwana a wajen ba ma. In ya so washe gari ranar suna sai na dawo. Haka kuwa aka yi, ya zo da mota ya kira ni ya ce yana ƙofar gida. Leƙawa na yi ɗakin na gaishe su, sannan na sanar da mama za ni gidan ɗan yayar babana na kwana, gobe zan dawo. Nuna min ta yi babu komai, ashe ina fita suka kira Grema suka sanar da shi wani ya zo da mota ya ɗauke ni ya tafi. Kafin mai isa na dinga gwada layin Grema tana shiga amma ba a ɗauka, sai na haƙura na ajiye. Mun isa gidan Tukur da misalin ƙarfe 6:30 na yammaci. Matarsa Aisha mai mutunci, kafin mu isa ta min shimfiɗa a tsakar gida, ta ajiye min abinci da ruwa mai sanyi, ta kai min ruwa ban ɗaki.
Ina shiga ko gaisawa ba mu tsaya yi ba, Tukur ya fita, ni kuma na shige ban ɗaki. Sai na sauke nauyin da ke ciki na, na watsa ruwa, na yi alwala, sannan na fito na yi salar magariba wadda ake ta yi a masallatai. Ina idar da sallah na ci gaba da kiran wayar Garema amma bai ɗauka ba. Na yi masa message nan ma shiru. Abinci na ja na hauce muna hira har Tukur ya dawo daga masallaci, muka hau hira gaba ɗayan mu. Muna tsaka da hira Garema ya kira ni, na ɗauka cikin fara'a na hau gaishe shi. Dakatar da ni yayi sannan ya ce, "Ina kika tafi?" Cikin mamakin yanda ya min magana na ce, "Baka san da wa kake magana ba ne? Me yasa baka ɗauki kira na ba? Tun ɗazu nake kiran ka in sanar da kai ina gidan Tukur saboda gudawa ta kama ni. Ga matan babanka, ga mama a ɗakin, kunya nake ji, shi yasa na kira Tukur. Yanzu haka ma ga mu tare da matarsa da shi ɗin." Dalla malama dakata, waye kuma haka? Ko dai kin tafi yawon ki ba? Dakata Garema, kar ma ka so yi min magana a haka wallahi. In baka yarda ina gidan Tukur ba, gashi ku gaisa har ma da matarsa. Dakata, wai kai gani kake yi abin da kuke aikatawa a zuri'arku shi kowa yake yi? To ka tsaya ka ji ni da kyau, ba kamar waɗannan tsofaffi guda ukun ba ne, don haka ka daina yi min magana irin haka. Cike da fushi na hau ƙoƙarin kashe wayata, sai kuma na ji yana faɗin, "Wanne tsofaffin kike nufi?" Na ce, "Ka je gida ka tambayi tsohonka, zai baka labari." Kashe wayata na yi cikin jin haushin abin da ya faru. Ai kuwa Grema ya dinga kira na, na ki ɗaukar wayarsa nima har ya gaji ya haƙura. Da safe kuwa sai ga kiran mahaifinsa, yana ɗauka muka gaisa sai ya ce, "Haba Sumayya, me yasa zaki faɗi maganar ta jima da faruwa? Me yasa zaki yi haka?" A'a fa baba, na gaji da halin Girema na zargin tsiya, shi yasa nake tuna masa ni ba mutuniyar banza bace, kuma kaf tarihin zuri'ar mu babu mutanen banza. Na san kai ka san wane ne Tukur, tunda aure ya haɗa ku da ‘yar uwarsa ba ku samu zuri'a tare ba kuka rabu. To me zai sa ya dinga zargi na ni da ɗan uwana? To ki yi haƙuri, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Sannan dan Allah ki daina tona abin da ya riga ya wuce. A shekaru masu yawa da suka wuce, iyayen Garema maza suka haɗu su uku suka yi ma wata yarinya fyaɗe. Ya zamana sun shahara wajen yi wa matan aure, 'yan mata, dattijai da ƙananan yara fyaɗe. Sai dai in mace bata biyo ta hanyar ba, amma sai sun bi sun yi fyaɗe. Al'adar su ce bin matan aure, duk wani kalar zinace-zinace sun san ta kanshi, shi yasa yake zargi na, yake zuwa da dare ya ga ko na kawo wani, yake bin diddigi na, ko da unguwa zani, ko bikin ƙanwata da aka yi da ƙyar ya bar ni naje, saboda a tunaninsa zan je na kwana da wasu ko wani. Zargin Grema a kaina ya samo asali ne daga mummunar zinar da zuri'arsu ta ɗauka a matsayin ado. Na tabbata ƙaddara ce ta sa na auren Grema ba komai ba. Da safiyar ranar na shirya, ko gidan suna ban koma ba, na yi garinmu. Kai tsaye gida na wuce, nan na tadda Grema yana zaune shi shi kaɗai, cike da matsananciyar damuwa a ransa, kamar ya san zan koma a ranar. Yana gani na ya ce, "Ya kika dawo yanzu? Sunan fa, ko da ke ba matsala, zo nan." Wani mugun kallo na bishi da shi sannan na warce hannuna daga nasa na ce, "Kar ka sake hannuna ya sake taɓa jikina Grema. Sunan ƙanwar uwata ake yi koko ta ubana? Ba zan tsaya ba, na fasa zuwa. Nan nan aka yi bikin ƙanwata, da ƙyar ka bar ni na kwana, da ƙyar da su ɗin goshi, sai da kaga zan maka hauka sannan. Shi ma kana nan manne kana biye da ni, don haka ba zan zauna ba tunda ba sunan ƙanwar uwata ake yi ba. Ya zaki yi laifi ki zo kina wani borin kunya? Ai na san daga inda kike, shi yasa yanzu zaki juya min baya. Idan kuma kin musa ga waya a kira shi Tukur ɗin aje kotu, kowa ya ci alƙur'ani a ga mai gaskiya." Kallon sa na yi shekeke sannan na ce, "Babu wanda za a kira, kuma buƙatar ka bana yi, ka fita a raina da zuciyata Grema. Zaman ibada kawai nake yi da kai a yanzu, amma babu soyayya ba ƙauna a tsakaninmu. Sannan idan kai mahaukaci ne, ni ba mahaukaciya ba ce. Ku Kanuri kun saba komai a ci alƙur'ani a ci alƙur'ani. To ba da ni da ɗan uwana za a yi wannan haukan ba. Gudawa na je na yi a gidan ɗan uwana saboda ni ba Fulatana ce, ina da kunya. Ba zai yiwu in ta sakin tusa a gaban surukaina ba. Sannan yawon iskanci da kwanan hotel ba halina ba ne. Ko an faɗa maka kowa irin o'o ne da ta gaji da zaman kanta a Saudiyya ta dawo Najeriya ta kama gidan kanta, wannan ya shiga wannan ya fita. Grema, idan kaga zaka iya ci gaba da zama da ni Sumayya a haka, ka ci gaba da zama da ni. Idan ba zaka iya zama da ni ba to ka sallame ni. Babu wanda ya riƙe hannunka ko bakinka. Kana iya rubuta saki ko ka furta shi, duk ya halatta. Ya san dukkan abin da na faɗi babu ƙarya a ciki, don haka sai yayi shiru. Miƙewa ya kamo ni, domin kuwa matuƙar buƙata ta yake yi, shi yasa bai ga laifin da na yi masa ba. Masifa ce kawai da mugun zargi ya sa wa ransa, shine ya hana shi mai da Hankali akan abin da yake da buƙata. Cikin matsanancin tsare fuska na kalle shi, na nuna shi da yatsa manuniya, sannan na ce, "Idan hannunka ya kuskura ya taɓa ni yau, zaka gane ni asalin jinin Fulani ce. Idan muka yi fushi muna iya aikata komai. Ai ita yar iska sai ɗan iska. Don haka kai mutumin kirki bai kamata a ganku tare ba ma, balle har ka sauke buƙatar ka a wajenta." Baya ya ja, don kuwa na yi bala'in tsorata shi. Bai taɓa ganin na yi fushi irin haka ba. Don haka cikin dariyar yaƙi zai fita ya ce, "Ni ma na yarda na zama ɗan iskan in dai akan ki ne." Tsaki na ja, sannan na ce, "Daga baya kenan mu sadaka da karuwa." Haka Grema ya fita yana borin kunya. Daga ranar bai sake ɗauko magana ta shafi zargi ba a tsakaninmu. Sai ya ɓullo da sabuwar hanyar ƙuntata min, wato rashin abinci. Wata rana haka za mu wani ba mu ci ba, sai dai na aiki Madu gidansu in ce ya je ya gaishe su, a can zai ci ya ƙoshi. Wata rana ya je aka bashi abincin ya ƙi ci, ya ce zai kawo ummansa, ya ga bata ci abinci ba tun jiya. Daga nan ne yayata ta fahimci an koma 'yar gidan jiya kenan. Don haka sai ta haɗo shi da yaro aka kawo min kayan abinci. Nan da nan kuwa na tashi girki. Grema ya dawo ya ga abinci na ci na yi nak na rage har na dare, sai ya hau tambayar a ina na samu abinci. Buɗar baki na kuwa sai ce masa na yi, shi bakin da Allah ya tsaga ai ba zai hana shi abinci ba, ko da kuwa wanda ya wajabta wa ciyarwar ya gaza bin umarnin mahaliccinsa. Shiru yayi bai ce komai ba, ya fita waje ya haƙa rami a bayan ɗakunan mu. Dama wajen babu siminti, sannan ta gefen wajen makwararar ruwan bayi ke wucewa. Ya gama haƙa raminsa ya dawo, ya ce in zuba masa ruwa ya yi wanka. Na zuba masa, ya shiga ya yi wanka ya fito. Sai ya hau yi min hira kamar babu abin da ya faru tsakaninmu. Sai ya ga ina chatting ban kula shi ba, haushi ne ya ishe shi, cikin faɗa ya ce, "Sumayya, na ga alama kin kusa daina chat a gidan nan. Dan iskanci ina miki magana kina hira da wasu. Baka isa ka hana ni daina chatting ba fa. Chatting yanzu na fara, ni ina gama Facebook zan buɗe, in ya so in ga ta hana ni chatting ɗin. Ko wayar ka karɓe ko ka lalata, ina da yanda zan yi na mallaki sabuwa. Ka fita daga harkar wayata, ni ma in fita daga harkar ka. Kai in nace zan hana ka abubuwan da kake marasa kyau, wallahi motsin kirki ba za ka yi a gidan nan ba." Kamo hannuna yayi yana wata dariyar banza da hofi, sannan ya ce, "Haba Sumina, wai ke ba dama a yi miki wasa ko a nuna an damu da ke sai ki hau faɗa? To kwantar da hankalinki, ni fa wasa nake miki. Shikenan yawwa." Nace, "Har yanzu jinin nan na zuba ko? Oh, Allah dai ya yaye miki ya sawwaka." Nace, "Me zai hana tunda yana zuba da yawa, ga rami can na miki a bayan ɗakuna, ki dinga zama a ciki duk sanda kika ji yana gudu yana zuba guda gudan nan, saboda kin ga yadda kike shan wahalar wanke tsummuna, abin babu daɗi. Allah dai ya baki lafiya." "Amin," shine kawai abin da na iya cewa ba tare da na san menene ainihin ƙudurinsa akan jinin da nake zubarwa ba ni da kaina. Na biye wa umarninsa nake zama a cikin ramin da ya haƙa. A tunanina bayan yawan wanke tsumma ko baya so a ga jini a rariyar gidansa na yawan zuba ne. Haka dai nake tunani kala-kala har na daina. Ni dai da jini ya zo da guda-guda ko da yawa zan je in zauna yayi ta malala a ramin. A kwana a tashi na gaji da zama a rami sai ka ce wata ɓera. In jini ya zo sai in je ban ɗaki yayi ta zuba. Kwatsam wata rana sai ga Grema kamar an jefo shi gidan, yana huce kamar baƙin zaki. "Sumayya, Sumayya." Fitowa na yi fuskata a matuƙar ɗaure na ce, "Me haka kuma kake min kira kamar a gidan magajiya? Me na ci ban baka ba? Ke ba za ki bi umarni na ba ko? Ban ce ki dinga zuba jini a ramin nan ba, me yasa yanzu kika daina?" Kallon sa na yi da mamaki, bai mai da hankali wajen sama min magani ba, amma yana damuna akan ban zauna a cikin rami jini ya zuba ba. To me yake yi da jinin nawa? Tsoro ne ya kama ni, amma na dake na buɗe baki na ce, "An ƙi a zauna a cikin ramin, uban me kake yi ma da jinin? Sannan ya aka yi kasan na daina zama tunda ba leƙawa kai ba, kuma ba gani na kai na daina zama a kai ba? Ta yaya aka yi ka sani? Eh, ba na amsa." Kama kama ya fara, sannan ya ja dogon tsaki ya bar gidan. Tun daga ranar na je na rufe shegen ramin da aka haƙa min kamar a zamanin jahiliya. Zamana da Grema fa babu daɗi babu daɗaɗawa, rayuwa ake kamar ta maƙiyan juna. Amma haka nake haƙuri ina zaune, saboda a tunanina kar na fita daga gidansa a fara ƙirga min aure. Haka muna zaune da daɗi babu daɗi. Wata rana ƙanwata ta zo gidana tana ta kuka, kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ban san me ya faru ba, kawai ni ma sai na fashe da kuka, don kuwa zuciyata cike take da kunci da damuwa. Na rasa wanda zan sanarwa da damuwata na ji sanyi a raina. Ina gudun tona asirin gidana. Don haka haɗuwa muka yi muna ta kuka, sai da muka yi ya ishe mu, sannan ta ɗaga kai ta kalle ni ta ce, "Adda Sumayya, ya kura ya sake ni. Na shiga uku Adda Sumayya, me zan ce wasu umman mu?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Me ya faru? Me ya saka ya sake ki ke kuwa? Zama ta yi tana bani labari. A nan na fahimci anya kuwa wasu mazan za su gama da duniya lafiya? Kama ta na yi ina lallashinta, sai na manta da damuwata saboda jin tata damuwar. Na tabbatar rayuwa dama kowa da tasa kaddarar. Wani idan ka ji halin da yake ciki sai ka yi tunanin shi kaɗai ne ke da matsala a rayuwa. Sai ka ji naka ba komai ba ne. A hankali na samu ta rage kukan da take yi. Muka zauna muna hira sosai, tana sake bani labarin abubuwan da ke faruwa. A haka Garema ya dawo ya tadda mu, nan na sanar da shi auren ƙanwata ya mutu. Yayi salati tare da zargin mijinta ya ce, amma dai wannan ba ɗan arziki ba ne, ba shi da mutunci, mara rabo kawai. Yanzu a ce mace kamar wannan zai saki, ina hankalinsa yake da tunaninsa? Kar ki damu kin ji? Insha Allah Allah zai nemo miki miji na gari. Ni dai cikin raina mamakin kalaman Grema nake yi, har yana da bakin zagin wani, lallai laifi tudu ne. Take naka ka hango na wani. Bahaushe yayi gaskiya. Na so na raka ta gida, ya ce kar na damu, da kansa ya buga mashin ɗinsa ya maida ta gidanmu, ya zauna zaman hira. Grema bai dawo ba sai ƙarfe 9 na dare, nan ya hau bani labarin yadda ƙanwata Khadija ke bashi tausayi. Ni ma ina ƙara tausaya mata da ƙananan shekarunta an maida ta bazawara. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.